Silar Habib, babi na 45. Ga ƙarfe 9 da 'yan mintuna na fito da niyyar haɗuwa da Rufaida kamar yadda muka alƙawarta wa juna. Abin mamaki, zaune na same ta ita kaɗai a kan wani dutse da ke ƙarshen katangar gidan da na fito. Sallama na mata tare da neman guri na yada kaina tun kafin ta kai ga amsawa. "Sannu da fitowa," ta ce da ni bayan ta amsa sallamar da na mata. "Ya Allah dai ya sa ba ki jima kina dakona ba," na ce da ita a daidai lokacin da nake kallon fuskarta. "Zamana kenan ka fito," ta furta a taƙaice. A gurguje kai tsaye ga ina buƙatar mu ƙarƙare abin da ya ragu kafin na nazarci matakin da ya dace mu ɗauka. Da jin haka sai ta ɗora da cewa, "Kamar yadda 'yar uwata ta faɗa wa ɗan uwanka wanda ka ce ya sanar da kai halin da muke ciki dangane da batun samari, haka abin yake. Ni dai tun da na fara tsayawa da samari ban taɓa cin karo da wanda halayensa suka barranta da na sauran takwarorinsa ba. Da mafi yawansu ina gane su ta hanyar nuna yabawarsu ga kyawuna. Kowannensu ya zo ba shi da wani tartibin zance da ya wuce yabona. Yayin da wasu sukan kasa ɓoye maitarsu har sai sun bayyana min ko kuma sun nuna wata alama da ke haska ina suka dosa. Bisa ma'aunin kuɗin goro, dukkaninsu suna fasalta samun biyan buƙatarsu ne da hasashen yanayin halin babu da suka hango a gidanmu. Sai kowannensu yake zaton buƙatunmu a matsayinmu na 'yan mata za su sanya mu sallama musu kanmu cikin sauƙi. Shi ya sa ko sau ɗaya babu wanda ya taɓa min batun aure, sai dai ni na musu. Kuma daga ranar da na furta musu, in sha Allahu daga wannan rana zan fara ganin canji a tare da su. Daga haka har mutum ya ɗauke ƙafarsa. Da farko na ɗauka ni kaɗai abin ya shafa, sai daga baya na fahimci ƙanwata ma na fuskantar irin wannan matsalar. Duk kuwa da cewa na fi ta kyau nesa ba kusa ba, kamar yadda na ji mutane na faɗa, har ni ma kuma na shaida daga baya. Na sanar da uwar ɗakinmu halin da muke ciki, haka ma mahaifiyarmu, ga ita ma na sanar da ita. Dukkansu magana ɗaya ce, mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a tare da tsare kanmu da kuma mutuncinmu. Daga lokacin ne kuma duk wanda ya zo sai baban maƙota, kamar yadda muke kiran sa, ya nemi ganawa da wanda ya zo ɗin. Kaɗan daga cikinsu ne suke wuce sati 2 kafin su fice, saboda irin maganar da baban maƙocinmu ya musu. Su ma kuma ɗin zato suke za su sami biyan buƙatarsu kafin a sake tuntuɓar su. Wannan dai su ne muhimman batutuwan da ya dace ka sani da dangane da matsalar nan tamu. Shiru na yi bayan ta hattama batunta, daga baya na ɗago kai tare da kallonta na ce da ita, ku dakace mu a babi na 5, ga inda insha Allahu za ku ji me na ce da ita.